Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
An samu rahoton bullar cutar Ebola a wasu lardunan gabashin ƙasar da ke fama da rikici. Otim Patrick Ramadan na Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO a Afirka, ya ce yana da muhimmanci a iya gano waɗanda ake zargin sun kamu da cutar.
We've seen a progressive increase in the number of the suspected cases.
Ya ce muna ganin karuwa adadin waɗanda ake tunanin suna ɗauke da cutar, amma wannan abu ne mai kyau saboda yana bayar da daman a hana cutar yaɗuwa a cikin al'umma. Sama da mutum 700 ne dai suka kamu da cutar ta Ebola, inda sama da 170 suka mutu. Akalla mutane takwas ne suka mutu a arewa maso gabashin China bayan fashewar iskar gas a wata mahakar kwal a lardin Shanxi. Har yanzu dai akwai gwamman masu haƙar ma'adinai da ke makale, inda rahotanni suka ce wasu suna cikin mawuyacin hali. Kusan ma'aikata 250 ne dai ke ƙarƙashin ƙasa a lokacin fashewar. Kafofin yaɗa labarai na ƙasar sun ce ana ci gaba da aikin ceto, kuma an yi nasarar ceto mutum 200 daga wato da ransu. Shugaban China Xi Jinping ya yi kira da gudanar da cikakken bincike domin gano musabbabin haɗarin. 'Yan sanda da sojoji a Bolivia za su buɗe kafofin gudanar da ayyukan jin kai a wato ta shingayen da masu zanga-zangar adawa da gwamnati suka kafa a yankin yammacin birnin La Paz. Matakin ne na nufin baiwa motocin ɗaukar marasa lafiya da muhimman kayayyaki damar su kai ga inda jama'a suke. Masu zanga-zangar neman shugaba Rodrigo Paz ya murabus sun shafe wata guda suna tare tituna a faɗin ƙasar ta Bolivia.
Bolivia's president came to power only 6 months ago on a
Wakilin BBC ta ce shugaban na Bolivia ya ɗare karagar mulki ne wata 6 da suka gabata, inda ya alkawarin magance hauhawar farashin kayayyaki da ƙarancin man fetur, alkawarin da ƙungiyoyin ƙwadago suka ce ya gaza cikawa. To, labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A wani babban matakin sauyi da aka ɗauka kan manufofin shige da fice na Amurka, gwamnatin Donald Trump ta sanar da cewa akasarin 'yan ƙasashen waje da ke neman izinin zama a ƙasar na dindindin, wato green card, sai sun fice daga ƙasar kafin su mika buƙatar su a ofishin jakadanci. Wani mai magana da yawun hukumar shige da fice ta Amurka ya ce sabuwar manufar wato ta rage buƙatar nema da kuma korar waɗanda aka hana su izinin zaman. Lauyan shige da fice dai da ƙungiyar bayar da agaji sun ce akwai yiwuwar sauyin zai haifar da rarrabuwar iyalai da kuma tilasta waɗanda suka tsira daga fitocin miya wato mutane da tashin hankali komawa ƙasashen da suka tsere daga cikinsu. Shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya sallami min firaministan ƙasar Ousmane Sonko bayan shafe tsawon watanni ana takun saƙa tsakanin mutanen biyu. Korar da ta biyo bayan cece kuce ne da aka yi a majalisar dokokin ƙasar ta Senegal, inda firaministan ya fito fili ya soki shugaba Faye.
Reacting to his dismissal, Sonko wrote on social media that
Wakilin BBC ya ce da yake martani kan sallamarsa da aka yi, Sonko ya wallafa a wato ya wallafa sako a shafinsa na sada zumunta, inda ya ce a yau zai bacci cikin natsuwa a gidansa. A baya bayan nan dai Mr. Sonko ya nuni da yiwuwar komawa jam'iyyar adawa, lamarin da masu sharhi ke ganin wani mataki ne na tsayawa takara a zaɓen shugaban kasa na shekara ta 2029. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta ce an samu rahoton bullar cutar Ebola a wurare da dama na lardunan gabashin ƙasar da ke fama da tashin hankali. Wannan dai na zuwa ne bayan da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ɗage ƙididdigar haɗarin da ke tattare da ɓarkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo zuwa mai matuƙar haɗari. Ko da yake ta ce haɗarin ga da duniya ke fuskanta kaɗan ne. Ga fasar rahoton Emery Makumeno.
Hukumomi sun ce an samu sabbin mutanen da suka kamu da cutar Ebola a yankunan da ke gabashin ƙasar, ciki har da Ituri da arewacin Kivu da kuma kudancin Kivu. Ba a dai ayyana samun wani da ya harbu da cutar a hukumance a Goma, babban birnin ƙasar ba, duk da cewa an samu mutum ɗaya da sakamakon gwajin da aka yi masa ya nuna cewa yana ɗauke da ƙwayar cutar Ebola. Ya zuwa yanzu mutane fiye da 700 ne suka harbu da cutar, yayin da fiye da 170 sun mutu. A halin yanzu an keɓe mutane fiye da 1,600 da suka yi mu'amala da waɗanda suka kamu da cutar. Annobar dai tana da alaƙa da wani nau'in ƙwayar cutar Ebola da ake kira Bundibugyo. Kuma Hukumar Lafiya ta Duniya ta ɗaga matakin haɗarin cutar a ƙasar baki ɗaya zuwa sama, wato akwai matuƙar haɗarin bazuwar cutar a cikin ƙasar.
Haka kuma ana ci gaba da nuna damuwa akan cewa cutar za ta iya yaɗuwa a yankunan da ke fama da matsalar rashin tsaro da kuma rashin asibitoci masu inganci.
To gaida Raliya Zubairu da fasar rahoton Emery Makumeno. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda nan gaba a yau ne jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar za ta gudanar da zaɓen fitar da gwani wanda wato mafi girma domin tantance mutumin da zai yi mata takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. 'Ya'yan jam'iyyar APC ne a dukkan mazaɓun ƙasar za su kada ƙuri'a domin a fitar da gwanin da zai yi wa APC takarar shugaban ƙasa tsakanin shugaba mai ci Bola Ahmed Tinubu da kuma Mr. Stanley Osifo. Malam Bala Ibrahim shine wato daraktan yaɗa labaran hedkwatan jam'iyyar APC na ƙasa, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Ahmad Kabo Idris game da zaɓen na yau.
Kamar yadda aka yi sauran zaɓuɓɓuka a mazaɓu, a rumfuna, a akwatuna, wannan zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa shi ma haka za a yi. A akwatuna za a yi, a rumfunan zaɓe a ƙananan hukumomi 774 na Najeriya, inda muke sa ran cewa za a yi a mazaɓu kamar 800,000 da ɗoriya. Kuma ƙato bayan ƙato za a yi, wanda kuma ya samu rinjaye shine zai zama zakara.
To kamar 'yan takara nawa kuka tantance?
Kawo yanzu dai guda biyu ne, da shi shugaba Sanata Bola Ahmed da kuma mai sha'awar tsayawa takara daga jihar Edo, wato Stanley Osifo. Kowa da magoya bayansa, muna fata a ciki za mu samu guda ɗaya wanda shi jam'iyya za ta tallata da ƙarfin Allah, ko muna sa ran samun nasara.
To kamar su wane ne za su cancanci kaɗa ƙuri'a a wannan zaɓen fidda gwani?
'Yan jam'iyya sahihai halattattu su ne za su kaɗa ƙuri'a. Za su kaɗa ƙuri'a ne bisa son ra'ayinsu, wanda suke so shi za su zaɓa.
Waɗanne matakai APC ta ɗauka domin tabbatar da adalci a wannan zaɓe?
To gaskiya a wannan zaɓen ne ma aka fi saka ido domin ganin an yi adalci, saboda shi ne zaɓen da kowa ya fi damuwa a kai. Shi yasa ma a sauran zaɓukan na 'yan majalisu da gwamnoni aka ba da dama, aka ba da zaɓi cewa a yi masalaha, idan masalaha ba ta yiwu ba a yi ƙato bayan ƙato. Amma a wannan na shugaban ƙasa, saboda gudun kada a ce ba a yi adalcin ba, sai aka ce babu ma wannan zaɓi na masalaha, kawai ƙato bayan ƙato. Shi magoya bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu su fito, magoya bayan Stanley Osifo su fito a kowane akwati, a kowace mazaɓa, a kowace ƙaramar hukuma, a kowace jiha da kuma babban birnin tarayya Abuja.
Wasu na ganin kamar wannan zaɓe ba komai ba ne face wani taro na al'ada, kada dai a ce ba a yi ba.
Duk abin da za ka yi, idan dai aka ce harka ce ta demokradiyya, harka ce ta siyasa, inda yake akwai 'yan hamayya ko masu adawa, dole sai an samu cece kuce. Saboda haka mutane sai sun faɗi wani abu a kai. Ca ake ma shi wannan Stanley Osifo kawai hoti ne, an ba shi kuɗi ne ya siya fom, an sa shi ne ya tsaya takara saboda dai a nuna cewa an yi gogayya, an yi hamayya. A'a, ba kawai kai tsaye aka baiwa shugaban ƙasa ba. Amma kuma menene, tunda dai an yin kamar yadda doka ta ce a yi, ai sai a ɗauke shi a haka.
Ka ce a ɗauke shi a haka, kamar kana ƙarfafa zargin abin haka yake kenan?
A'a, ina nufin a ɗauke shi a zargin. Ai na ce maka ko menene za a yi sai an yi zargi idan dai harka ce ta siyasa.
Yayin da za ku shiga wannan zaɓe a yau Asabar, wasu na zargin babu yadda wani mai neman takara zai iya kada shugaban da ke kan kujera.
Shi wannan da ya ce zai ja, yana da dama, kundin tsarin mulki ya ba shi dama, a yi masa kyakkyawan zato. Idan ya zo ya tsaya takarar nan ya samu nasara, kar ka manta ba wanda zai ƙwace masa.
Ai suna kallon kamar shugaban ƙasar ne ko jam'iyyar taku ce ta ɗauki nauyinsa, kawai dai a nuna cewa an yi ne.
Sai wanda suke wannan zargi su kawo hujja walau na shaida cewa jam'iyya ta ɗauki nauyinsa ko kuma shaida cewa shugaban ƙasa ya ɗauki nauyinsa. Amma yayin da suka kasa kawo wannan hujja, sun zama masu zargi, kuma sunansa masu zargi, zarginsu yana nan akan zargi har sai sanda aka samu wani abu aka san haka.
Malam Bala Ibrahim kenan, daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. To daga batun siyasa sai mu ji ga batun matsalar tsaro da dai a Najeriya, inda dangi da abokan arziki suka yi jana'izar Mr. Adesina Adegboye, malamin makarantar da aka kashe a wani hari da aka kai kan makarantu tare da sace ɗalibai da wasu malamansu a cikin makon jiya a jihar Oyo da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar. Hedkwatar tsaro ta Najeriya dai ta ce ƙungiyar Boko Haram ce ta kai harin, inda ta sace gomman ƙananan yara a wani lamari da ba a saba gani ba. Wakilinmu na Kano, Zaharaddeen Lawan, na da ci gaban rahoton.
A cikin wata sanarwa da kakakin sojin Najeriya Major Janar Michael Onoja ya fitar, ya ce sace-sacen da aka yi a baya-bayan nan a jihar Oyo ayyukan ta'addanci ne da mayaƙan ƙungiyar suka kaddamar bayan da a matsin lambar farmakin soji ya tilasta musu tserewa daga wasu sassan ƙasar. Masana harkokin tsaro na ganin cewa sabon bayanan da sojoji suka fitar na nuna ƙarin damuwa cewa mayaƙan da farmakin sojoji ya tarwatsa a arewa maso gabashin Najeriya na iya fara kutsawa zuwa wasu sassan Najeriya. Barista Bulama Bukarti mai sharhi ne kan al'amuran tsaro a nahiyar Afirka.
Ba abun mamaki ba ne ya kasance cewa ƙungiyar Boko Haram na da hannu ko ita ke da alhakin kai wannan hari na Owo da kuma sace waɗannan yara da malamansu. Idan kuma Boko Haram ɗin ne, to ina kyautata zaton cewa ɓangaren ƙungiyar ne wanda suke ƙarƙashin Sadiku suka aikata wannan aika-aika. Shi Sadiku na ɗaya daga cikin mutane bakwai waɗanda Shekau ya tasa daga arewa ta gabas, asalin shi mutumin jihar Borno ne, ya turo su arewa ta tsakiya ɗin a shekara ta 2014, ya sa su su je su nemi haɗin kan mutanen Darul Islam waɗanda aka taɓa tasa daga Makawa a shekara ta 2009. To su Sadiku, Shekau ya turo su daga arewa ta gabas su je arewa ta tsakiya su nemi haɗin kansu. Mafiya yawan 'yan Darul Islam ba su shiga wannan ƙungiya ta Sadiku ba, amma waɗansu daga ciki sun shiga, kuma ya dinga kai kawo tun daga lokacin tsakanin jihar Borno da jihar Niger, har sai da ya samu ya kafa sansanin ƙungiyar Boko Haram a nan jihar Niger ɗin, daga farko a dajin Alawa, daga baya kuma ya koma dajin Kainji. Kuma kaga wannan daji na Kainji yana da hanya kai tsaye wanda zai kai ka har daji wato na tsohuwar jihar Oyo wadda ake kira Old Oyo wato National Park, wato gandun dajin tsohuwar jihar Oyo kenan.
Rahotanni na cewa har yanzu ne babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai hare-haren. A farkon makon nan ne shugaba Tinubu ya Allah wadai da kisan wani malami da aka sace yayin hare-haren, yana mai bayyana lamarin a matsayin wani mummunan aikin rashin imani. Barista Bukarti ya kuma yi ƙarin bayani akan wasu hare-hare da ake zargin Sadiku ya kaiwa wasu sassan Najeriya.
Kuma shi Sadiku nan shi yake da alhakin kai harin jirgin ƙasa da aka kai a 2022, kuma shi ya ɗau alhakin waɗansu daga.